Matsala ta shida ko? Yawa, a matsayinmu dai na ɗalibai yana da kyau a ci gaba da addu'a domin samun zaman lafiya a garin Kano da ƙasa baki ɗaya, musamman wannan matsala ta Malam Abdul da sauran 'yan maja da Salafawa. A ci gaba da addu'a. Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasa ɗin, insha Allah. Mun ce matsala ta shida ko? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Yawwa, muna nan cikin tahrir, juz'i na farko, alƙawlu fi qawati safar, magana dangane da ababen da ke yanke hukuncin matafiyi, wato hukuncin ƙasar. Mun yi wani daga cikin, yanzu mun shigo a sani murur alwatan, shine na farko. Na biyu kuma ikamatu ashirat ayyam, wanda muna ciki. Na uku zama kwana 30 a guri. So, a yau za mu tashi a inda yake ce yushtaratu wahdatu mahallil iqama. فلو قصد الإقامة في أمكنة متعددة 10 أيام لم ينقطع حكم السفر، كما إذا عزم على الإقامة 10 أيام في النجف والكوفة معا. نعم، لا يضر بوحدة المحل فصل مثل الشط ونحوه بعد كون المجموع بلدا واحدا كجانبي بغداد وإسلامبول. فلو قصد الإقامة في مجموع الجانبين يكفي في انقطاع حكم السفر. A nan Imam rahmatullah alaihi ke ƙarin bayani dangane da wannan sababi na biyu na yanke hukuncin ƙasar, a inda yake cewa yushtar fi wahdati mahallil iqama, yushtaratu wahdatu mahallil iqama, sharaɗi ne, an sharɗanta gurin da za ka yi kwana 10 ɗin ya zama guri ɗaya ne, ba gari biyu ba. Ballantana idan ya zamanto ba gari ɗayan ba ne, to ba magana cewa hukuncin ƙasar ya yanke. Amma in gari ɗaya ne za ka kwana 10, to hukuncin ƙasar zai yanke. Ga ƙarin bayani: falau ƙasar al-iqama fi amkina muta'addida, da mutum ya yi nufin zama a gurare daban-daban kwana nawa? 10 ayyam, amma ba guri ɗaya ba, lam yankate hukumus safar, kana nan a matafinka, tunda amakin muta'addida ne, wato gurare daban-daban ne. Lam yankate hukumus safar. Misali, kama idan azama alal iqama 10 ayyam, kamar idan da mutum ya niyan zama kwana 10 fi Najaf wal Kufa, kwana 10 ne amma a Najaf da Kufa, tsakanin su ba nisa sosai, amma dai gari biyu ne ba gari ɗaya ba. To tun da haka ne, to za ka ci gaba da zama matafi. Na'am, la yadur bi wahdatil mahal, ya ce kasantuwan gari ɗaya bai cutaswa, faslu mithli shat, idan gaɓar kogi ne ta raba ko kogi ya raba, duk dai gari ɗaya ne. Shat shine shate. Idan dai akwai kogi a garin, to ga wasu suna wannan gefe, wasu suna can gefen, duk dai gari ɗaya ne, ba matsala. La yadurru bi wahdatil mahal, kasantuwan guri ɗaya bai cutaswa, faslu mithli shat, idan dai gaba ce ta raba su, wa nahwi, da makamancin haka, ba da kaunil majmu baladan wahida, idan dai dukkaninsu ana lissafa su a gari guda.
Ka janibai Baghdad wa Istanbul, wato Baghdad a ce an raba shi gida biyu, ko Istanbul an raba shi gida biyu saboda ruwa. So duk dai gari ɗaya ne, don haka ga nufin kwana 10 babu matsala. Falau ƙasar al-iqama fi majmu'il janibain yakfi fi inqita'i hukm safar. In kai nufin cewa a ɓangarori biyun duka zaka kwana 10, to shikenan yanzu kai ba matafi ba ne. Kaga dai ɓangare biyu ne, amma tun da gari ɗaya ne shikenan yanzu ba maganar ƙasar. Masala la yutabar fi niyyatil iqama qasd عدم الخروج عن خطة سور البلد، بل لو قصد حال نيتها الخروج إلى بعض بساتينها ومزارعها جرى عليه حكم المقيم، بل لو كان من نيته الخروج عن حد الترخص بل إلى ما دون الأربعة أيضا لا يضر إذا كان من قصد الرجوع قريبا، بأن كان مكثه مقدار ساعة أو ساعتين، وبأن كان مكثه مثلا بحيث لا يخرج به عن صدق إقامة 10 أيام في ذلك البلد عرفا. وأما الزائد على ذلك ففيه إشكال، خصوصا إذا كان من قصده المبيت. Har yanzu dai jawanib daban-daban dangane da zama a guri guda haka kwana 10, saboda in dai sharuɗa ɗin ba su cika ba to kana nan a matafiyinka, ba za ka bar ƙasar ba. La yutawar fi niyyatil iqama, yace ba a la'akari a niyyar zama kwana 10 ɗin qasdu adamil khuruj, ka kudurta cewa ba za ka fita daga garin ba, an khittati suril balad, daga labin ganuwar gari, a ce ba za ka fice daga cikin ganuwa ba, tilas ka sa wannan niyyar ka yi cewa ba abin la'akari ba ne. Bal law da hala niyyatiha, yace da yayi nufi a lokacin da yake kudurta zama kwana 10 ɗin, ya yi nufi mene khuruj ila ba'di basatin, cewa zai fita zuwa wasu gonaki a kusa, lambuna a kusa, wa mazari'iha da gonaki, jara alai hukmul muqim, bai bata masa niyyar kwana 10 ba. Zai je ya dan duba gona haka, ya je dubiya, zai je lambu a ɗan tsinki ko mangoro ko lemo, ko kashu. To in dai zai fita dai nan kusa haka, za mu ga ƙarin bayani. Bal law kana min niyyati al-khuruj an hadd at-tarakhus, yace ba ma wannan ba, idan aniyarsa zai fice daga gaba da haddin tarakhus, wato har zai wuce inda ake fara yin ƙasar a halin cikin kwana 10 ɗin yana zaune a garin, amma zai fice har ya kai wajen haddin tarakhus, ba matsala. Bal sama da haka ila madunal arba'a, matsawar dai bai kai rabin ƙasar ba ba ko maduna arba'at farasir. Ya ce la yadur, haka ba zai cutas ba, idza kana min qasdihi arruju qariban. Da mene sharaɗin zan dawo ba da daɗewa ba, da na fita zuwa gonakin gari din zan dawo ba da daɗewa ba, zan dawo cikin gari. Na fita zuwa lambu zan dawo, na fita zuwa hadin tarakus, idza kana min qasdi arruju qariban, zan dawo da wuri. Bi an kana mukfuhu miqdara sa'a, misali zaman da zai je a gona ɗin ko a lambu, miqdara sa'a aw sa'atin, awa ɗaya ne ko biyu matsalan, bihais ta yanda yake la yakhruj bihi an sidqi ikamar ashirin. Urfi in sun ganka za ce a kwana 10 nan dai a gari kai, ba za ce ka haɗa da gari da gona ba ne. Fi dhalika albaladi urfa, urf yani jama'a in sun ganka za su ce dai kwana 10 nan dai a gari kai. Wa amma za'id ala zalik, sama da haka fa fihi ishkal, to zai iya bata maka niyyar ashirat ayyam. So yana da muhimmanci in dai za ka yi azumin ka da sauran sai ka tantance wannan abubuwa, saboda azumin cikin tafiya Jafariya babu, sai dai ga inda aka yi togiya.
In ka je irin wannan guri, lallai ka zama ka samu kwana 10 kafin azumin ka inganta. Wa amma az-za'id ala zalik fa fihi ishkal, khususan idza kana min qasdihi al-mabit, musamman zai je kwana ne, da ya je dubiya din sai ya zama na zai kwana, a to wannan zai iya hana maka cikar kwana 10, don haka ƙasar na nan a kanka. Matsala: la yakfi القصد الإجمالي في تحقق الإقامة، فالتابع للغير كالزوجة والرفيق إن كان قاصدا للمقام بمقدار ما قصده المتبوع لا يكفي، وإن كان المتبوع قاصدا لإقامة العشرة إذا لم يدري من أول الأمر مقدار قصده. فإذا تبين له بعد أيام أنه كان قاصدا للعشرة يبقى على القصر، إلا إذا نوى بعد ذلك بقاء 10 أيام. بل لو كان قاصدا للمقام إلى آخر الشهر أو إلى يوم العيد مثلا، وكان في الواقع 10 أيام ولم يكن عالما به حين القصد، لا يبعد عدم كفايته ووجوب القصر عليه، ولكن لا يدرك الاحتياط ما أمكن. Matbu da tabi, mai bi da mai gida da ake binsa, yara da uban gida, mai gida da matar gida, manaja da ma'aikatansa, irin wannan su kuma yaya niyyar kwana 10? Ya ce la yakfi al-qasdul ijmali, bai wadatarwa nufi da za ka yi a dunkule, fi tahaqquqi al-iqama, ballantana ya tabbatar maka da cewa ka yi kwana 10, wato mai bi kenan. Ga ƙarin bayani. Fattabi lil ghair, wanda yake bin waninsa, kamar wa? Kazzauja war rafiq, matar da take bin mai gidanta suna tare sun yi tafiya, war rafiq ko aboki da ya bi abokinsa. In kana qasidan lil muqam, ya yi nufin zama, bi miqdari ma kasada al matbu, ta yi niyyar cewa gwargwadon da mai gida zai zama ni ma haka zan zauna, shi kuma ya nufin cewa gwargwadon da wannan abokin na zai zauna haka zan zauna. La yakfi bi miqdari ma kasada al matbu, la yakfi. Menene miqdarin ma kasada al matbu? Mai gida kwana nawa zai, ya kamata ka sani. Abokin nawa kwana nawa zai yi? Amma dan dai wai gwargwadon kwanakin da zai kai irin wannan niyya a dunkule babu tafsir bai yi ba. Ko da kuwa shine wa'in kan, ko da kuwa wa'in kana al-matbu qasidan li iqamati al-ashra, ko da shi mai gidan nufinsa dama kwana 10 ne, amma kai ai baka sani ba. So shari'a tana buƙatan kai ka san tafasil. Wa in kana al-matbu qasidan li iqamati al-ashra idza lam yadri min awwal al-amr miqdara qasdihi, matsawa a matsayin ki na matar gida tun farko baki sani ba, a matsayin ka na abokin tafiya baka san tun farko menene shi wanda kuke tafiya tare din yayi kasadi ba. Sabon nufi ka sani dalla dalla kafin taka sallah din ta cika. Idza lam yadri min awwal al-amr miqdara qasdihi, tun farko idan tabe bai san menene matbu yayi niyya ba, to bai wadatar ba. Fa idza tabayyana lahu ba'da ayyam, idan ya bayyana ga shi tabi din bayan wasu kwanaki, annahu kana qasidan lil ashra, mai gida dai dama kwana 10 ya nufi, sai dai ni bai bayyana gare ni ba lokacin. Annahu kana qasidan lil ashra yabka ala al qasr, tunda tun farko baka sani ba to zaka ci gaba da ƙasar a matsayin ka na mai bi. Illa sai dai idza nawa ba'da zalik baqa 10 ayyam, sai dai bayan nan kuma sai ya bayyana cewa mai gidan zai ƙara sama da kwana 10 ko kuma zai ƙara kwana 10, To kai kuma sai kai niyya, to yayin nan ba laifi, sai ka aje mene? Kasaru. Illa idza nawa ba'da zalik baka 10 ayyam. Bal law kana qasidan lil muqam ila akhir ash-shahr, mai gida ya nufin zai zauna zuwa ƙarshen wata, aw ila yawm al-eid, ko kuma zai zauna zuwa ranar idi matsalan, a babin misali. Wa kana fil waqi 10 ayyam, alhali daga yanzu zuwa akhirin shahar ɗin zai kai kwana 10, daga yanzu zuwa Eid zai kai kwana 10. Walam yakun aliman bihi hina alqasd, amma kai mai bi baka tantance ba tun farkon lokacin da kuka isa gurin. Walam yakun aliman bihi hina alqasd la yabur adam kifayatihi, wannan ma bai wadatar ka cika sallah. Wa wujubul qasr alayhi, to sai ka ci gaba da ƙasar. Walakin la yudrakul ihtiyat ma amkan, amma dai ihtiyat yana da kyau ka haɗa biyu. To in kai da ka san fikiyo ne, in yaro ne, baba kwana nawa za mu yi, baba yaushe za mu koma? Wani lokaci ba zumuɗi ba ne, inda ni ina so in ɓoye abu ‘'ya'yan na misali, to fikihun su fa, sallar su fa, eh, matar gida tana so, wani kwana nawa za mu yi? Samin babu fikihu la akal ka ce za mu kai kwana 10 ko za mu zama ƙasa da kwana 10, ka bayyanar musu yana da kyau. Masala law azama ala al-iqama thumma adala an qasdihi, fa in salla ma'a al-azm al-madhkur ruba'iyya bitamam baqiya ala at-tamam ma dama fi dhalika al-makan, ولو كان من قصدي الارتحال بعد ساعة أو ساعتين. وإن لم يصلي أو صلى صلاة ليس فيها تقصير كالصبح يرجع بعد العدول إلى القصر. ولو صلى رباعية تماما مع الغفلة عن عزمه على الإقامة، أو صلاها تماما بشرف البقعة بعد الغفلة عن نية الإقامة، فلا يترك الاحتياط بالجمع، وإن كان تعين القصر فيهما لا يخلو من وجه. Nan kuma wani sabon shafi ne, ka zo guri da ka yi niyyar kwana 10 sai kuma ka canza niyya. Duniyar mu ta yau aka bugo ma waya, ko kuma kana wani group na WhatsApp sai ka ga cewa a ga wani dalili ya bujuro, da haka yanzu ba magana kwana 10, ta ya za ka yi? Ta ya ce akwai yanayi ka riga ka sallaci wata sallah mai raka 4 ruba'iya, sannan ka canza niyya, ko kuma a'a ba ka yi ruba'iya ba, sallar safiya ka yi. To ga bayani. Lau azama alal iqama, da farko na yi niyyan zama kwana 10, thumma adala an qasdihi, sai kuma na canza niyya, yanzu ba zan kai kwana 10. To ga rabe-raben. Fa in salla ma al-azmi al-mazkur ruba'iyatan bi tamam, wannan niyyarka ta farko ta cewa za ka kwana 10, in dai har ka yi sallar ruba'iyya kuma ka cika sallah ɗin bi tamam, baƙi ala tamam, to ba za ka fari ƙasar don dai kai ka canza niyya ba, baƙi ala tamam ma dama fi dalikal makan, matuƙa baka ba garin ba. Walau kana min qasdi al-irtihal ba'da sa'a, ko da ko bayan awa ɗaya bayan awa 2 zaka bar garin, tunda dai ka yi sallah ta mene ruba'iya, to ka ci gaba da cika sallarka har sai ka bar gari. Walau kana min qasdihi al-irtihal ba'da sa'a sa'at. Wannan kenan dangane da mene fa in sallah. To nan ya ce wa in lam yusalli, a ba ka yi sallah ba da ka canza niyyar 10 ayyam ɗin, ka ce yanzu za ka yi tafiya, ba ka sallaci sallah ba. Aw sallah salatan laysa fiha taqsir, ka yi sallah amma ba mai raka 4 ba ne, ka suba asuba kai, to me zai faru? Yarje ba da al'udul ila al-qasr, to shikenan kana a kasarunka, tunda baka sallaci sallah mai raka 4 ba, kana a kasarunka.
Walau salla ruba'iyatan tamaman ma'al ghafla, ka sallaci raka'a huɗu bayan wannan kasari ɗin, amma kuma ma'al ghafla an azmihi, ka sha'afa cewa ka fi canza niyya, ka fi mene uduli. Walau salla ruba'iyatan tamaman ma'al ghafla an azmihi ala al-iqama aw sallaha tamaman, ko kuma ya cika ta ne li sharafil buq'a, Makka ko Madina kaje wanda an baka zaɓin mene cikawa ko ƙasar, shine sharafil buq'a. To sai kai shi tamaman بعد الغفلة عن نية الإقامة فلا يترك الاحتياط بالجمع. To kafin ka bar wurin da yake ihtiyat, to ihtiyat din zai zama mustahabbi wa in kana ta'ayyun al-qasr fihima la yakhlu min wajh. Ko da yake a tare da haka ma dai kasarun za ka yi. Na haka wancan ihtiyat na jam'i din mustahabbi ne. Masala: لو فاتته الصلاة على وجه يجب عليه قضاؤها فقضاها تماما ثم عدل عن نية الإقامة بقي على حكم التمام على إشكال، والأحوط الجمع. وأما إن عدل عنها قبل قضائها فالظاهر العود إلى القصر. Wancan mun yi magana dangane da sallah wacce take a da ce tana cikin lokaci. To yanzu kada'i fa, idan kada'i ya kama ka irin nan gurin, ka yi ko ba ka yi ba, ga bayani. Law fatatu salat, da sallah za ta tsere masa, ala wajhin yajib alai qada'uha, a bisa sifa da wajibi ne ya sake sallah din, fa qadaha tamaman, sai ya cika ta, ya rama ta a matsayin cikakka, thumma adala an niyyatul iqama, sai kuma wani abu ya bujiro wanda kuma yanzu zai bar garin, ya canza wannan niyya ta zama kwana 10 a gurin. To ya ce bakai ala hukumar tamam, nan ma dai ya ci gaba da cika sallah kara'i kai, amma duk da aka ci gaba sai ya ce ala ishkal. To bari mu ga yadda zai warware ishkal. Wal ahwat al jama, ka haɗa biyu da tamam da ƙasar. Wa amma in adala anha qabla qada'iha, canzin niyya ɗin gabanin wannan sallar ramuwar ne ta bayyana gare ka, fa zahir al'aud ila ƙasar, to kai ƙasar ramuwa ɗin ya zama mene ƙasar. Masala: law azama ala al-iqama fa nawa as-sawm thumma adala ba'da az-zawal qabla ityan as-salat tamaman raja'a ila al-qasr fi salati, lakin sahha sawmu fa huwa kaman sama thumma safara ba'da az-zawal. A matsala ta 11 yake ce lau azama alal iqama, ya yi nufin zai kwana 10 a wannan gari ɗin, fanawa som, saboda ƙasa da kwana 10 kana matafiyi babu azumi. To nan ya yi nufin dama zai kwana 10 ne, ni ɗalibi ne na tafi makaranta, kaddara na ABU ne, daga nan Kano na tafi karatu ABU ko daga Sokoto. To da na je sai zamanto zan kwana 10, sai kawai aka bugo mun wani kaza kaza, ko kuma dama ko wani abin da kake nema a can gari, aka ce to ya fi fito ka zo da gaggawa. Ta za ka yi kai kuwa ka yi ƙudurin mene azumi. Fa nawa sawm thumma adala ba'da zawal, nan ne ko? To shikenan sai ka canza niyya ba'da zawal, bayan rana ta gota, qabla itiyani salat tamaman, tun gabanin kai zuhur din cikakka, raja ila al-qasr fi salati, shikenan kai mene raka biyu ka samu sauƙi. To azumin ka fa da kai sahur, lakin sahha sawmuhu, azumin ka nan kakka sha, fa huwa kaman sama thumma safara ba'da zawal.
Daidai hukuncin wanda ya zamanto ya yi azumi sannan ya tafiya bayan zawali. Akwai wajabci mene ci gaba da azuminka inda bayan zawali. To wannan ma kamar haka ne, azuminka na. Masala ta 12: la farqa fil udul an qasd al iqama bayna an ya'zim ala adamiha aw yataraddad fiha, fi annahu law kana ba'da as-salat tamaman baqiya ala tamam, walau kana qablahu raja ila al-qasr. To can muna da yaƙinin cewa dai yanzu na canza niyya, na bar magana zan kwana 10. Yanzu wannan matsala magana taraddud ne, ta baba kake, shin za ka kwana 10 ɗin nan ko ba za ka kwana 10 ba? To ya sallaka? Ya ce la farka fil udul a matsala ta 12, babu bambanci wajen canza niyya, udul an qasdil iqama, wajen canza niyya daga kwana 10, bayana ne ya azim ala adamiha, tabbas ni da yanzu ba zan kwana 10 ba, shine azama, aw ya taraddad fiha, ko kuma ina shakku shin zan kwana 10. To la farq fi annahu law kana ba'da salat tamaman baka ala tamam. To ko da taraddudi ne, indai har na riga na cika sallah mai raka huɗu, na yi sallah mai raka huɗu, baka ala tamam. Walau kana qablahu, in kuma gabanin sallah mai raka huɗu ne, raja ila al-qasr. To a nan da wanda ke tawawa da wanda yake da yaƙini ba bambanci a hukunci. Masala: idza tammat al-ashra la yahtaj البقاء على التمام إلى قصد إقامة جديدة، فما دام لم ينشئ سفرا جديدا يبقى على التمام. Yake cewa a nan, idza tammat al-ashra, bayan na samu na yi kwana 10, tunda dama na niyan zan kwana 10, to a ci gaba da cika sallah, sai na ƙara yin wata niyya kuma cewa zan ci gaba da kwana 10? Ya ce a'a, niyyar farko ta wadatar, ka ci gaba da cika sallah. Idza tammat al-ashra, idan kwana 10 suka cika, la yahtaju al-baqa ala tamam, wanzuwa akan cika sallah bai buƙata ila qasdi iqamatin jadida, sai kai wata sabuwar niyya, a'a. Fa ma dama lam yunshi safaran jadida, matsawar baka yi wata sabuwar tafiya ba, baka fari tafiya ba, yabka ala tamam, ka ci gaba da cika sallah. Masala: law qasada al-iqama واستقر حكم التمام بإتيان صلاة واحدة بتمام، ثم خرج إلى ما دون المسافة، وكان من نيته العود إلى مكان الإقامة من حيث أنه مكان إقامته، بأن كان رحله باقيا فيه ولم يعرض عنه، فإن كان من نيته مقام 10 أيام فيه بعد العود فلا إشكال في بقائه على التمام. وإن لم يكن من نيته ذلك، سواء كان مترددا أو ناويا للعدم، فالأقوى أيضا البقاء على التمام في الذهاب والمقصد والإياب ومحل الإقامة ما لم ينشئ سفرا جديدا، خصوصا إذا كان المقصد في طريق بلده. والأحوط الجمع خصوصا في الإياب ومحل الإقامة، وبالأخص فيما إذا كان محل الإقامة في طريق بلده. نعم، لو كان منشئا للسفر من حين الخروج عن محل الإقامة وكان ناويا للعود إليه من حيث أنه أحد منازله في سفره الجديد، كان حكمه وجوب القصر في العود ومحل الإقامة. وأما في الذهاب والمقصد فمحل إشكال لا يترك الاحتياط بالجمع، وإن لا يبر وجوب التمام فيهما. هذا كله فيما إذا لم يكن من نية الخروج في أثناء العشرة إلى ما دون المسافة من أول الأمر.
وإلا فقد مر أنه إن كان من قصد العود قريبا جدا يكون حكمه التمام، وإلا ففي إشكال. ولو خرج إلى ما دون المسافة وكان مترددا في العود إلى محل الإقامة وعدمه أو ذاهلا عنه، فالاحتياط بالجمع بين القصر والتمام لا ينبغي تركه، وإن كان الأقوى البقاء على التمام ما لم ينشئ سفرا جديدا. Ga matsalar tana da tsayi, yake ce لو قصد الإقامة, ka je guri sai kai nufin kwana 10, واستقر حكم التمام, kuma hukuncin cika sallah ya tabbata a kanka. Dan dai na je guri shikenan hukuncin cika sallah ya tabbata a guri na da niyyar kwana 10? Ya ce a'a. Da yaya ne hukuncin cika sallah ke tabbata a kaina? Bi itiyani salatin wahida bi tamam. In kai sallah cikakka mai raka'a huɗu, to ana kiransa istaqarra alaika mene? Hukumar tamam, istiqrar. Ka je guri da niyyar kwana 10, ka kuma yi sallah ruba'iyya, to yanzu hukunci ya tabbata a kanka. To da hukunci ya tabbata a kanka, wasu abubuwan fa za su biyo ka. Shine yanzu yake so ya faɗa. قصد الإقامة واستقر حكم التمام, ta wace hanya? Bi itiyani salatin wahida bi tamam. Ka yi waɗannan duka, ka yi niyyar kwana 10, ka kuma yi sallah cikakken ruba'iyya. Thumma kharaja ila ma dunal masafa, to sannan sai ka fita, amma ka je ƙasa da mene? Fagen ƙasar. Wa kana min niyyati al'aud, ka yi niyya kuma da ka fita ɗin za ka dawo ila makanil iqama, makwancinka, inda dama za ka kwana 10 ɗin, za ka dawo. Min haisu annahu makanu iqamatihi, domin nan ne zan yi kwana 10 ɗin. Menene tabbatuwan nan ne zan yi kwana 10? Bi an kana rahluhu baqiyan fi, guzurina, jakata tana gurin, ‘yan kayan sawa na suna gurin. Rahluhu baqiyan fihi walam yu'rid anhu, bai kau da kai ba, bai nuna cewa ba zai dawo ba, bai niyya cewa mene ba zai dawo wannan gurin ba. Fa in kana min niyyati muqama 10 ayyam fihi ba'da al-aud, idan dama ya yi niyyan bayan na dawo daga yawan nan fita da na yi dunal masafa da idan na dawo wannan garin zan yi kwana 10, fala ishkal fi baqa'i ala tamam, to ka ci gaba da cika sallah. La ishkal a irin wannan guri, don dai ka fita dunal masafa ka dawo, ka ci gaba da cika sallah. Wa in lam yakun min niyyatihi dhalik, a'a, na dawo ban da niyyan kwana 10. To, abu biyu, sawan kana mutaraddidan, shakku yake, in na dawo yanzu zan ci gaba da kwana 10 nan, aw nawiyan lil adam, ko kuma ni dai na yi yanzu ba zan kwana 10 ba, bayan ya fita dunal masafa ɗin. To ya hukuncinsa? Aidan albaka ala tamam. Fal aqwa aidan albaka ala tamam, nan ma dai zai ci gaba da cika sallah. A wasu yanayi ɗin ga sai ambaci kusan abu uku. Fi dhihab, lokacin da za ka tafi a hanya kenan. Wal maqsad, lokacin da ka isa dunal masafa ɗin inda za ka. Wal iyab, da komowa. Wayannan yanayuka uku duka za ka cika sallah. Sama da haka, wa mahallul iqama, da ka dawo ma, da zihab da iyab da maksad da mene mahallul iqama, abu huɗu za ka cika sallah malamin shi safaran jadida, matsalolin kana a gurin, baka fari sabuwar tafiya ba. Khususan idza kana al-maqsad fi tariqi baladihim, musamman idan wannan guri da ka je ma dunar masafa ɗin yana kan hanya mene garinka. To ihtiyal masafa wal ahwatul jam' khususan fil iyab, kai jam'i, kai ƙasar ka cika a lokacin dawowa, da kuma mahallul iqama da wannan gurin zaman naka. Bayan ya ce kusan ya ce wa bil akhas, musamman kuma Fima idza kana mahallul iqama fi tariqi baladihi. Nan ma dai gurin da za ka kwana 10 yana kan hanyar mene garinka. Na'am, law kana munshi'an lis-safar min hin al-khuruj an mahall al-iqama, idan tun lokacin da ya bar gurin kwana 10 ɗin, tun lokacin da ya fita zuwa dunal masafa ɗin, kana munshi'an lis-safar, ya niyyar cewa zai tafiya. Kana munshi'an lis-safar min hin al-khuruj an mahalli, tun daga lokacin da ya fice daga garin nan da ya nufin kwana 10, sai ya kudurta cewa zai yi tafiya. Wa kana nawiyan lil audi ilayhi, ko da na dawo wannan gurin da wace niyya na dawo, min hais annahu ahadu manazili fi safaril jadid, yana ɗaya daga cikin inda zan yada zango a sabuwar tafiya. So wata tafiya ce sabuwa ba waccan ba, ba ta da alaka da waccan, amma dai in na ta san dawa zan biyo ta nan saboda in yada zango. To shi kuma ga hukuncinsa. Wa kana munshan lissafar min hin al-khuruj an mahall al-iqama, wa kana nawiyan lil aud ilayhi, zan komo min hais annahu ahadu manazilihi fi safar al-jadid, guri ne da zan dan huta, guri ne da zan yada. Kana hukmuhu wujubul qasr. To a nan wajabcin ƙasar, sabuwar tafiya ka fara. Wujubul qasr fil aud, lokacin komowa, wa mahallul iqama, da nan gurin da dama zaka kwana 10 shi ma zaka yi ƙasar. Wa amma fi dhahab, to lokacin da ka fara tafiya din fa, wal maqsad, da lokacin da ka isa ma dunal masafa din fa, fa mahallu ishkal, akwai matsala dangane da ƙasar a gurin. La yudrakul ihtiyar bil jama' ka hada. Wayan la yab'ud wujubu tamam fihima, ko da yake bai nesa ta baka cika sallah wannan wurare biyu din. Hadha kulluhu fima idha lam yakun min niyyati al-khuruj fi athna'i al-ashra. Wannan dukkanin hukuncin ya danganci mene? Tun farko lokacin da ka je zama kwana 10 wannan gari, baka niyya za ka fita ba, wata abu ne da ya bujiro maka na baka niyya fita ba. Hadha kulluhu fima idza lam yakun min niyyatihi al-khuruj fi athna'i al-ashra ila ma duna al-masafa min awwal al-amr. Tun farko da ma dai ban ma san zan fice daga wannan guri da na niyan kwana 10 ba, to wancan hukunci ya gabata. Wa illa, in kuma tun farko fa na san zan fita, to ga hukuncinsa. Wa illa faqad marra, ya gabata annahu in kana min qasdihi al-aud qariban jiddan, na san zan fita amma kuma zan dawo a kurkusa awa 1 ko 2, ya kunu hukmuhu tamam, zan cika sallah. Wa illa, in kuma ba zan dawo nan kusa ba, fa fihi ishkal, akwai matsala. Walau kharaja ila ma duna al-masafa, a wannan yanayin ka fita zuwa ƙasa da fagen ƙasar, wa kana mutaraddidan fil aud ila mahall al iqama, kuma ina shakku zan dawo ba zan dawo ba, aw zahilan anhu, ko na gafala, ban zauna na tantance ba zan dawo ko na gafala. Fal ihtiyat bil jam bain al qasr wa tamam, ihtiyat tsakanin cikawa da ƙasar, la yanbaghi tarkuhu, bai kamata ya bar su ba. Wa in kana al aqwa al baqa ala tamam, to shikenan an sauƙaƙa ma fatawa shine ka cika sallarka malam yin shi safaran jadidan, matsawa baka fari sabuwar tafiya ba, to ka cika sallah. Matsala: law ba da lil muqim السفر ثم بدا له العود إلى محل الإقامة والبقاء 10 أيام، فإن كان ذلك بعد بلوغ 4 فراسخ قصر في الذهاب والمقصد والعود، وإن كان قبله قصر حال الخروج بعد التجاوز عن حد الترخص إلى حال العزم على العود، ولا يجب عليه قضاء ما صلى قصرا. وأما حال العزم فالأحوط الجمع، وإن كان البقاء على القصر أقرب. وكذا إذا بدا له العود بدون إقامة جديدة بقي على القصر حتى في محل الإقامة.
A wannan matsala yake cewa law bada lil muqim, mutum ne wanda ya je zai yi kwana 10 wani guri, to bada lahu as-safar, da ya bayyana gare shi cewa zai yi tafiya. Bada'i ko ya bayyana gare shi, zahara lahu cewa ya yi tafiya, bayan da ba ya ce kwana 10 zai. Thumma bada lahu al-aud, sai kuma ya ƙara bujurowa wani bada'i na biyu, ya dawo nan gurin da dama zai kwana 10. Thumma bada lahu al-aud ila mahall al-iqama wal baqa 10 ayyam, kuma ya koma ya kwana 10. To ga bayanai. Fa in kana zalika ba'da bulugh arba'at farasikh, yaushe ne ya sami wannan bada'i da bada'i bayan ya isa rabin masafa ɗin, ya kai farsahi 4? In haka ne, qassara fi dhihab, to zai kasaro a tafiya saboda talfiki, zai kasaro a tafiya. Wal maqsad, da hadafin da zai je, gurin da zai je, wal aud, da lokacin komowa ne. Wa in kana qablahu, idan kuma gabanin isa arba'at farasikh ne badaɗin ya zo masa, kassara, zai kasaru halal khuruj, lokacin fita, ba da tajawuz an haddid tarakhus, bayan ya wuce gurin da ake rangwamen haddid tarakhus, ila halil azm alal aud, har zuwa lokacin da ya yi niyyar dawowa. Wala yajib alaihi qada'u ma salla qasran, ba sai ya sake abin da ya kasarwa. Wa amma halal azm, to lokacin da ya niyya fa, lokacin da bada'i ya bayyana gare shi, fal ahwat al jam' ihtiyat, ya hada biyun, ƙasar da cikawa. Wa in kana al baqa ala al qasr aqrab, fatawa wanzuwa akan ƙasar shi ya fi kusa ga fata. Wakaza, ya ce haka lamarin yake, idza bada lahu al-aud biduni iqamatin jadida, zai koma ne amma kuma ba zai yi kwana 10 ba. Baki ala al-qasr, ya ci gaba da ƙasar, hatta fi mahallin iqama, ko da kuwa wannan gurin. Za mu ƙara saboda muna fatan darasi na gaba mu tsaya a wajen salatu jama'a. Law dakhala fi salat bi niyyatil qasr ثم بدا له الإقامة في أثنائها أتمها، ولو نوى الإقامة ودخل فيها بنية التمام ثم عدل عنها في الأثناء، فإن كان قبل الدخول في ركوع الثالثة أتمها قصرا، وإن كان بعده قبل فراغ عن الصلاة فالأقوى بطلان صلاته والرجوع إلى القصر، وإن كان الأحوط إتمامها تماما ثم إعادتها قصرا، والجمع بينهما ما لم يسافر. Nan kuma ya ce mutum ya fari sallah da wata niyya, sai kuma wani abu ya bayyana gare shi. Dakala fi salat bi niyyatil qasr, ya fara sallah babu ikama, wato bai niyan cewa zai kwana 10 wannan gurin ba, don haka kasaru zai yi a matsayinsa na matafi. Thumma bada lahu al-iqama, sai ta bayyana gare shi a gara ba ya kwana 10 wannan gurin, alhali ya yi niyyar ƙasar tun farko. Ya zai? Ya ce kawai ya cika sallarsa, a tammaha, tunda baka riga ka yanke sallah ba, baka riga ka kai ƙarshe ba, to ka cika shikenan. Ta ɗaya abin nan, wata sura ɗin kuma nawal ikama, wancan dakala bi niyyati mene ƙasar, wannan kuma nawal ikama, ya je guri zai kwana 10 ɗin. Wa dakala fiha, ya shiga sallah bi niyyati mene at-tamam, ya fara sallah. Thumma adala anha fil asna, sai kawai a cikin sallah ɗin ya canza niyyarsa, ta yanzu ni ba zan kwana 10 a nan ba, Inda ba za ka kwana 10 ba, ƙasar kenan ko? Alhali da ka shiga da niyyar mene? Tamam. Sai Imam yake ce, fa in kana qabla ad-dukhul fi ruku'i thalitha, inda dama baka riga ka shiga ruku'in raka'a ta nawa ba, ta uku ba, atammaha qasran, shikenan ka katse abunka. Qabla ad-dukhul fi mene? Ruku'i thalitha, baka shiga ruku'i a raka'a ta uku ba, to shikenan ka dawo ka zauna kai ƙasar. Wa in kana ba'dahu, to kai mai ƙasar har kai raka'a uku, kai ruku'in raka'a ta uku, to ya za ka yi? Qabla al-farag an salat, amma dai baka cika sallah, fal aqwa butlan salati, salata ɓaci, wa ruju ila al-qasr, sai ka fari sabuwar sallah. Wa in kana al-ahwat itmamuha tamaman, wani ya ce din ka cika, da haka kai raka'a uku ka cika, thumma i'adatuha qasran, sannan kai ƙasar, wal jam'u bainahuma malam yusafir, sai kuma ka ci gaba da mene? Jam'i matsawar baka bar gurin ba. Mu ƙara. Asalis, muna shirin azumi ne. من القواطع البقاء 30 يوما في مكان مترددا، ويلحق بالتردد ما إذا عزم على الخروج غدا أو بعده ولم يخرج، وهكذا إلى أن يمضي 30 يوما. بل يلحق به أيضا إذا عزم على الإقامة 9 أيام مثلا، ثم بعدها عزم على إقامة 9 أخرى، وهكذا، فيقصر إلى 30 يوما ثم يتم، وإن لم يبق إلا مقدار صلاة واحدة. Abu na uku da ke katse mana hukuncin ƙasaru shine yin kwana 30 a guri. Ga bayani ɗin. Asalis min qawati safar ko min alqawati, abu na uku daga ababen da ke yanke hukuncin ƙasar, albaka'u 30 yawman, zama kwana 30 fi makan, a guri ɗaya, mutaraddida, kana taraddudi, kana tababa, yau ne gobe ne, kamar mahajjata ko ɗaliban za su yi tafiya, ga sunan dai sabuba daban-daban. Wa yulhaq bit taraddud, kaɗai mai taraddudi a'a, ana riskar da hukunci ɗin ga wani idza azama alal khuruj gadan, ya niyya gobe ne fa tafiya ɗin, aw ba'dahu, jibi ne fa, walam yakhruj, wa hakaza, yau ne gobe ne, yau ne bai fita ba, ila an yamdi 30 yawman, har kwana mene? 30. To shi ma ba ƙasar. Daga inda kwana 30 ya cika shi kenan kuma. So wasu sukan tambaya wai mu yaya ne gaya na ƙasar a gurinmu? Shine 30 yawman, in ka isa guri a halin taraddudi. In kuma na ikama ne 10 ayyam, amma halin taraddudi har 30 yawman a fikin mu ka samu kai ta ƙasar. Bal yulhaq bihi aidan, ya ce ana riskar da hukunci ga yanayin wannan idza azama alal ikamati 9 ayyam, kai ta niyan kwana 9, kwana 9, kwana 9, tunda baka san za ka kai 10 ba. Kwana taran farkon ya kare, sai ka kare niyan kwana nawa? Tara, tara. To daga inda ka cika 30 shikenan ba ƙasar. إذا عزم على الإقامة 9 أيام مثلا، ثم بعدها عزم على الإقامة 9 أخرى، da kwana taran farko ya kare, ka kare niyan kwana 9, wa hakaza, na biyu ya kare, ka kare niyan kwana 9, fa yuqassir ila 30 yawman. To shikenan ka cika kwana 30 a gurin kana kasaro ya kare. Sai mene? Summa yutim, daga inda ka cika kwana 30 ka cika sallar ka. Wa in lam yabqa illa miqdar salatin, ko da sallah ɗaya ce, yanzu dai kwana 30 sun cika, to ko da sallah ɗaya ce ta rage, ta nan shikenan cika ta zaka. Na haka ya ce thumma yutim wa in lam yabqa illa miqdar salatin wahida. الظاهر إلحاق الشهر الهلالي ب30 يوما إن كان تردده من أول الشهر. شهر الهلالي da شهر الميلادي. Yace zahirin fatawa ilhaqu shahr hilali bi 30 yawman, A riskar da hukunci ɗin ga kwanakin hilaliya, wato na watannin musulunci, da 30 yawman in kana taraddudu min awwal shahar, idan tun farkon wata ne ka iya lissafi haka, in ba haka ba kuma talfiki. Masala: yushtaratu ittihad makan at-taraddud ka mahall al-iqama, wa ma'a at-ta'addud la yanqati hukm as-safar. Taraddudin da na yi na kwana 30 a guri ɗaya ne ko gurare daban-daban? Na haka ya ce sharaɗi ne a masala ta yushtarat ittihad makan taraddud, kaɗaitar guri, wato zama wuri ɗaya ne ko kuma ɗayantaka guri ɗin, kama hallin ikama, kamar yadda ikama ita ma ta zamanto asharat ayyam a guri ɗaya ba guri biyu ba. Fa ma ta'addud, idan gurare daban-daban ne fa, la yankato hukumus safar, to hukuncin tafiya ɗin bai yanke ba. Nan na yi kwana 20 ne ban cika 30 ba, nan na zo na kwana 20 ban cika, to shi kenan hukuncin safar na nan. Masala ta 19: hukumul mutaraddid al-mustaqir عليه التمام بعد 30 يوما إذا خرج عن مكان التردد إلى ما دون المسافة وكان من نية العود إلى ذلك المكان، حكم العازم على الإقامة، وقد مر حكمه. Yake cewa hukuncin mutaraddid wanda yake tababa, sai dai almustaqir alaihi tamam. Mutaraddid ne amma yanzu mustaqir alaihi mene? Tamam. Shine wanda muka ce bayan ya yi kwana 30, to ko da sallah ɗaya ce ta rage sai ya mene? Ya cika. Ko da sallah ɗaya ta rage masa kafin ya bar gurin, inda ya ka cika 30 kana ta ƙasar da yanzu shari'a ta ce a amma ga ta yi yawa kuma yanzu sai ka yi mene? Sai ka cika. To irin wannan mutum ya hukuncinsa? Mutaraddid al-mustaqir alaihi at-tamam ba'da 30 yawman, to ya gama gatarsa da shari'a ta ba, idza kharaja an makani taraddud, sai ya fice daga wannan guri din ila madunal masafa, inda yake ƙasa da ƙasar, wa kana min niyyati al-aud ila zalika al-makan, kuma niyya zai koma. Menene hukuncinsa? Hukmul azim alal iqama wa kad marra. Shikenan ya ci gaba da sallarsa ta mene? Ta tamam. Dama ya tabbata gare shi, ya zama mustaqir, to ya ci gaba. لو تردد في مكان 29 مثلا أو أقل، ثم سافر إلى مكان آخر وبقي مترددا فيه كذلك، بقي على القصر ما دام كذلك، إلا إذا نوى الإقامة بمكان أو بقي مترددا 30 يوما. To matsala ɗin dai in dai guri ɗaya ne, to iyaka gata kwana 30, amma in dai wuri biyu ne uku ba, to ga bayani. Lau taraddada fi makanin, mutum ya yi ta taba ba a guri ɗaya, 29 masala, kwana 29 yana ta ƙasaru, au akal, kwana 25 misali, sun masafara ila makanin, sannan ya bar gurin ya tafi wani guri. Da ya je gurin shi ma baƙe mutaraddidan fihi kazalik, shi ma kwana 29 baƙe alal ƙasar, ya ce ci gaba da ƙasar. Ɗazu ba ka baro can ajiyar abin nan samha, ka ci gaba da ƙasar, sai dai madama kazalik, matsauka na halin mene? Taraddud shine dai wani wani. Illa to ga inda za ka bar ƙasar, idan nawal ikama bi makan, ka je wani guri da kai nufin kwana 10, aw baka mutaraddin 30 yawman, ko kuma haka kai kwana 30 kana shakku a guri ɗaya, to shikenan za ka cika. Alhamdulillah rabbil alamin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yawa, yau mun yi overtime, muna shirin azumi ne insha Allah. Yawa, inda tambaya ɗaya ko biyu. Na'am. To, ka ɗaga murya.
To.
Yayin da mace 'yarta ta haihu, bayan ta haihu aka ɗan samu koya matsala, sai ta wannan jinjirin sai uwarta ta ɗauke ta ta shayar da shi. A nan menene hukunci?
Alhamdulillah, yan uwa, an saurari darasin ahkam daga littafin Tahrirul Wasila ta Imam al-Khumaini Qudisa Sirru, wadda Maulana Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Nur da Hafizahullah yake karantarwa a wannan wasainiya ta Rasul Azam sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ke Hauzatu Bakirul Ulumi alaihi salam dan bare cikin birnin Kano. An gabatar da wannan darasi a yau Asabar 13 ga watan uku shekara ta 2021, kuma shine darasi na 86 cikin jerin darussan da Malam ke karantarwa a wannan littafi mai albarka. Da neman ƙarin bayani za a yi tuntuɓar mu a kan lambobin mu kamar haka: 08066023624 ko kuma 08058808230. Ga masu bibiyar karatu kuma Telegram da WhatsApp za su iya neman mu a kan lambar farko da muka faɗa, wato 08066023624, ko a YouTube akan channel ɗinmu mai suna Rap Shi'a Nigeria. Idan ka shiga ka danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin karatukan mu da zarar mu ɗora. Wahada Islamic Studio ɗan bare yake kawo muku waɗannan darussa masu amfani. Allah amfani da mu gaba ki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dangane da mijin ita wannan 'yarta.
Idan.